إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. القائل: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. An ce saboda yawanci a jama'an da suka halarta masu jin Hausa sun fi yawa, kuma masu jin Turancin ma suna jin Hausa. Da haka tun da duk ana jin Hausa, zan gabatar da lakca na da Hausa. Mai girma Sifika na jihar Adamawa, mai girma wakilin gwamnan jihar Adamawa, wakilai daga gwamnatin jihar Gombe, wakilin sarkin Adamawa da sarakuna da suka zo daga wurare daban-daban, babban limaminmu na tarayya na Najeriya, wakilan gwamnan Gombe, a gwamnan Borno, Profesa Babagana Zulum, babban limaminmu na tarayya na Najeriya, Profesa Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, sauran wakilin malamai na jihar Adamawa, Sheikh Sufyan, wakilin khalifan maulanmu Sheikh Modibo Jelani radiyallahu ta'ala anhu, da sauran wakilai na zawiyoyi da manyan wurare da ko'ina, ‘yan uwana musulmi maza da mata, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Maudu'in da aka bayar, duk da MC yana gaya mun mintuna, cewa rawar da almajirai, ilimin almajirai ke takawa wajen gina ci gaba mai ɗorewa, wato the role of almajiri education in providing sustainable development. In na faɗa daidai, ina jin concept ɗin da haka ne, cewa maganan ilimin almajirai, mu fara da kalman almajirai. Kalma ce ta Larabci, almuhajir. Almuhajir, kai, duk Hausa, duk kalmar da ta fara da alif da lam da a Hausa, to ainihin ta Larabci ce, ko da alkaki ne kuwa. Duk kalmar da ta fara da alif da lam, to asalin ta Hausa ce, ko da alkaki aka ce ma, barantana kuma alƙalami, barantana littafi. Almuhajir wato ya samo asali ne daga ran da mutanen Makka suka matsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa izinin kaura zuwa Madina. To bayan Allah da suka taso daga Makka suka biyo shi Madina hijira, suka zama muhajirai. Alqur'ani kullun yazo faɗin Muslim community na Madina, yakan faɗi kashi biyu ne: akwai muhajirun, akwai al'ansar. Muhajiran nan su suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka suka zo Madina. Lansarun kuma su ne mazauna Madina. Alƙur'ani ya gaya mana role ɗin kowanne a ciki da yadda suka aka samu sustainable development ta hanyar haɗe muhajirai da lansar ɗin nan. Ya faɗi yadda muhajiran nan aka koro su daga gidajensu, ba su da komai daga su sai imaninsu, saboda yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa sallallahu wa rasula, suka iso Madina, daga su sai imani, sai kuma surorin da suka haddace na Alƙur'ani da suka fara sauka a Makka. Da haka da aka zo Makka, Madina, Akwai Lansaru, su ne wallazina tabawwa'ud dara wal imana min qablihim. Suke da gidaje, suke da gonaki, suke da abinci. Haka Allah yake rabawa. Haka Allah yake. Arammomin da ke zuwa da almajirai da sunan karatun Qur'ani ba su da gida, ba su da masauki, ba su da abinci, amma suna da Alqur'ani. Mutanen gari kuma suna da gonakinsu, suna da gidaje, suna da arziki, suna da kasuwanci, amma ba su da mahaddata. Allah ya raba ne don a ga mutuncin juna, a girmama juna, a kuma tafi tare don a yi building sustainable society, a samu kuma sustainable development. Muhajirai da suka zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gina, ya yi bina'in wani wato ikha tsakanin muhajirai da lansaru. Kowane muhajiri aka nema masa ɗan uwa balansari, aka ce wannan shine ɗan uwanka a cikin dukiyanka da arzikinka da komai. Ta kai ga idan muhajiri ya rasu ko balansari ya rasu, ɗan uwansa da Annabi ya haɗa shi da shi, shi ke gadansa. Ƴan uwansa na jini ma ba su gaje shi ba in ba musulmai ba ne. Ƴan uwansa na jini ma ba su da gado in ba su yi hijira ba, ko musulmai ne in ba su yi hijira ba. Muhajiri ya rasu a Madina, yana da ƴan uwa musulmi ba su yi hijira ba. Wallazina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayati min shay'in hatta yuhajiru. Wa in istansarukum fid dini fa alaykum an-nasu illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq. In dai ba su yi hijira ba, ko musulmin ne, ba su da gado. Har sai daga baya aka yi nuskan wannan hukunci cewa wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. Aka soke hukuncin gado da mu'akati, ya koma da jini. Amma da haka ne. To sai ya zama da suka karɓe su, hadisin da Bukhari ya rawaito na Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, Allah ya kara masa yarda, yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa da ɗan uwana Balansare Sa'd ibn Rabi'a. Sa'd ya ɗauke ni ya kai ni gonakinsa na bayan garin Madina gaba ɗaya, ya nuna min gidajensa da filaye, ya raba biyu, yace in zaɓi rabi. Yace Annabi ya haɗa ka da ni yan uwantaka, duk garin nan ba mai arziki na a yawan gonaki, ba mai arziki na a gonan inabi da dabino, babu. Da haka ga gonaki na ka zaɓi rabi, ga gidaje na, kai ga mata na, ka duba wacce ta maka in saka ta idda ka aura. Jama'a, kun san kisan kai da aka yi na farko a duniya, kun san a dalilin me? Ba dalilin kuɗi bane ba, ba a dalilin hawa kujerar mulki bane, a dalilin mace ce. Abin da sa Kabil ya kashe Habil mace ce, ba wai ba suna kokon takarar zama gwamna ko shugaban ƙasa bane. Ba kuma gadon kuɗi za a raba ba, akan mace ce. Amma sahabbai gyaran zuciyan ta kai ga mutum ya ce ga mata na, ni na zaɓo su na aura, yadda na zaɓo kai ma ka zaɓa. A cikinsu in saki wacce ka zaɓan ta idda ka aura. Ka san mata sai ka zaɓa kake aure ko kuwa? To wai a cikin zaɓin naka ba wani ya zaɓa ka saki ya aura. Wannan zuciya ta gama kyauta kai matuƙa wajen safa'i. ‘Yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wayannan almajirai da ya ɗebo a Makka muhajirai da wayannan ‘yan gari lansaru ya gina mana al'umma. Yau shekaran al'umman 1447. Dan Allah, ka taɓa ganin sustainable development da ya lasting for over 1,400 years? Ka taɓa gani? Ka taɓa ganin sustainability da ya kai shekara 1400? Ka gaya mun ko ina a kowane civilization akwai? Yan wa duba mu, akwai? Babu. Amma yau maganar da muke, al'ummar da Annabi ya ɗebo a Makka muhajirai da 'yan Madina lansaru su ne tushenmu a matsayinmu na musulmi. Duk inda ka gan mu a duniya, duk inda ka ga musulmi a kowane mauka ka gan shi, ko dai mauki'in na muhajiri ne ko mauki'in na lansaru. Ba musulmi yau a duniya, duk yadda ya zama ɗan waje-waje ko ɗan ciki-ciki, da zai wuce sifa ɗaya, ko muhajiri ko balansari. In ka samu irin mu almajirai masu karatun Qur'ani, mu ne muhajiran, mu muka fito Makka muka dawo Madina. Irin mu, irin sauran ƴan uwanmu duk da za su so su yi magana kamar shi farfesa da sauransu, mu ne muhajiran da aka zo da mu Madina. Su kuma waɗannan 'yan siyasa da kake gani masu wanda ake so su tashi su gina mana wannan babban center, su tara kuɗi a gina center, su ne lansaru. Ko sun sani ko ba su sani ba, su ne lansaru. Ya zama dole ma su sani tun yanzu.
Da haka dan Allah, liman, in ka tashi, kana ji liman, duk da ba baka maudu'i ba, amma zan ƙara ma. Lokaci yayi, lokaci yayi da za a fayyace wa 'yan siyasar Najeriya musulmai da sauran jama'an gari da mu masu karatun Qur'ani almajirai su gane mauƙi'in kowanne a cikinmu. Sunan mu muhajirai, sunan su lansaru, ba abokan faɗa bane. Rungume juna ya kamata mu yi. Ku ba mu 'ya'yanku, ku 'yan siyasa, mu haddace da su Qur'ani, ku kuma ku zo ku rungume wannan tafiya. Kuma sannan ta yiwu wanda ba musulmi bai mamaki, wato gwamnatin da Annabi ya kafa a Madina fa all inclusive government ne, har da waɗanda ba musulmi ba. Ya kamata ku san wannan. Wato ina nufin constitution na farko da aka yi drafting a musulunci a Madina, ba kawai da wahayi Annabi na imla'i ana rubuta ba, sai da aka kira Yahudawan Madina. Jama'a, ku ji da kyau, Yahudawa ba. Yanzu musulmi yana jin akwai wanda yake musulunci kamar ba Yahude? Babu ko? To Yahudawan Madina sai da aka kira su ma aka shigar da su magana. A yau da za a yi drafting constitution din, ca aka yi wannan littafi da za a rubuta tsakanin musulmi, muhajirai da lansaru, su dukansu jama'a guda, da wanda ba su ba, waɗanda ba musulmi ba, na Yahudawan Madina da mushrikai masu bautan gumaka da kowa. Constitution was very explicit. A bayyane yake a fili, ya faɗi rights, ya faɗi wato responsibilities, ya faɗi duties da ke kan gwamnati da al'umman ƙasa. ‘Yan uwa, lokaci ya yi da za mu fahimci concept na wannan auren zobe da Annabi ya haɗa tsakanin muhajirai da lansaru na ‘yan uwantaka. Wancan ikha'i da Annabi ya yi tsakanin su Abdurrahman na Aufin da Sadun Rabi yana nan har yanzu, is binding, kuma yana nan, we are bound by the terms na wancan ikha'in har alkiyama ta tsaya. Da haka yanzu da muka kira ku a matsayinku na 'yan siyasa, ku kawo kuɗi a gina center da za a horar da al'ummar musulmi, aikin ku muka kira ku ku yi, ba aikin mu bane. Mu kuma namu aikin, ku kawo yaran mu haddace su da Qur'ani, mu koya musu ilimi, mu koya musu addini. Wannan musamman hukumomi su buɗe kunne da kyau su ji. Da wannan irin makarantun da Zawiyar Tijjaniya za ta gina yau, da shekara 40 da suka wuce mun kirace ƙasar Adamawa da Borno da Yobe da duk North East, ya zama irin wannan tsarin makaranti da ɗaukan statistics da ƙididdiga da tattara ɗan kowa. Ɗan kowa ma ɗanmu ne, matuƙan an haife shi a territory ɗinmu ɗanmu ne. Mu sa shi a makaranta dole dole. Gara mu yi kidnapping yaran suna ƙanana mu sa su a makaranta akan mu bari yanzu da suka girma su yi kidnapping ɗin mu su kai mu daji. Da mun yi kidnapping ɗinsu suna yara, mun kai su makaranta, wallahi ba wanda ya isa a cikin su ya ɗauke mu ya kai mu daji ya ce mu bada miliyan 100, wallahi bai isa ba. Ya isa ne? Ku amsa mu. To kun san mafita na yanzu, mu yi kidnapping ɗinsu tun suna yara, shine mafita. Na yanzu kan su girma mu kwashe su, ko ɗan kowa ne, da mun ga yaro mu kwashe shi mu kai shi makaranta. In ubansa ya neme shi bai samu bai kai wajen sanda rahoto, ya same mu a makaranta da yaron. Nan ne kawai za mu yaƙi insecurity, za mu yaƙi insurgency, za mu yaƙi banditry. Saboda shi ɗan adam, ran da aka haife shi, the day he is born, that very day ya zama potential security threat. Ran da aka haife shi, ran ya zama potential security threat in ba a saita shi ba. Duk wanda suke sace mun nan, da marin su muke su tafi makaranta suna ƙanana, amma yanzu da AK-47 suke samu gaba gari guda suke jin mu tafi, kuma dole mu tafi. Lokacin da Allah ba mu dama mu gaura musu mari mu tafi da su makaranta, ba mu yi ba. Muka ɗibi 'ya'yan gaban mu, kowa daga shi sai 'ya'yan shi. Yanzu kuɗin school fees ɗinsu da ya kamata mu biya, ana ji yan uwa? MC na nuna mun minti 2, ana ji? Kuɗin school fees ɗinsu da ya kamata mu biya suna yara da mu biya bai, yanzu suna karɓa har da compound interest.
Yaron da bai wuce ka biya mai kuɗin makaranta 500,000, miliyan 1 ya gama ya zama babban mutum, ka bashi jari, yanzu ya sace ka ya ce ka bashi miliyan 1. Da Allah wanne fi ma sauƙi? Ka bashi, ka kashe miliyan 1 a kan shi ya zama mutum tun yana ƙarami ya fi sauƙi, ko ka biya miliyan 100 a biya kuɗin ma ya kashe mutane bayan ya karɓi kuɗin? Wanne fi sauƙi? Ko an samu? Wanne fi sauƙi? To don haka tun yau mu buɗe ƙaton raga, mu kwashe duk yaran nan da ke gararan ba titi, mu sa su makaranta, mu koya musu yadda Alhaji Bashir ba da ya faɗa, Allah saka masa da alheri, cewa wato ainihin idea na buɗe wannan santan, duk graduate na wannan santan za a bashi wato sustainable education, yadda in ya ƙare shi da kansa zai iya riƙe kansa da kansa har ya riƙe waɗansu, ba sai yana yawo da kwali yana neman aiki ba. Dole a samu paradigm shift, dole mu canja tunani, dole a fitar da tsarin da yaro ran da ya fita nema yake yi wa zai ɗauka aiki, ba mai ɗaukansa aiki ba. Jama'a, daga yau ku yi azumi, ba za ku ƙara haifan mai neman aiki ba, sai dai ku haifi mai ɗaukan aiki. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih khatim ala alihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Allahu Akbar.